أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi karfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine kamar haka. Idan ya kasance baka samu ci gaba a rayuwa, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri mai albarka. Insha Allah za ka samu ci gaba. Domin akwai waɗansu mutane a rayuwarsu idan suna cikin wani harkoki ko na kasuwanci ko na aikin gwamnati ko na harkar na wani kamfani ko suna aiki a ƙarƙashin wani, amma sai su tsaya a waje ɗaya, ko wasu su fara samun ci gaba kuma sai su kara da baya. Idan kana fuskanta duk wani matsalan da ya kasance kamar irin waɗannan, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Insha Allah za ka fara samun ci gaba a rayuwa a kan kowace irin sana'a ko aiki kike da yardan Allah. Domin rashin samu ci gaba a rayuwa akwai abubuwa da daman da yake haifarwa. Amma dai insha Allah ko menene, ko sammu ne, ko makiru ne, ko wani irin abu ne, a dai yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. Insha Allah Allah Ubangiji zai raba ka da waɗannan matsalolin, kuma sai ka fara jin daɗi na rayuwa, kuma sai ka ga ka fara samu ci gaba kamar yadda abokanin mu'amalarka su ma suka yi gaba da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ganyen gamji guda bakwai, ganyen gamji guda bakwai. Sannan sai a ƙara samun ganyen tumfafiya, ganyen tumfafiya guda bakwai. Idan aka samu wannan ganyayyaki guda biyu, sai a rubuta wannan sura a kan ganyen gamji. A kan ganyen gamji ana rubuta alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshen sura, wato alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak zuwa ƙarshe dai. Za a rubuta a kan kowace ganyen gamji, za a rubuta kafa ɗaya ɗaya, alam nashrah kafa ɗaya a kan kowace ganyen gamji. Kuma wato ganyen tumfafiya, a kan kowace ganyen tumfafiya sai a rubuta iza ja'a nasrullahi wal fatih zuwa ƙarshen sura. Amma da alam nashra da iza ja'a sai an fara da bismillah. Kowace sai an rubuta bismillahir rahmanir rahim, iza ja'a nasrullahi wal fatih zuwa ƙarshen sura. Kuma haka ma ganyen gamjin da za a rubuta alam nashra a kai, bismillahir rahmanir rahim, alam nashra laka sadrak zuwa ƙarshe. Idan aka gama wannan, sai a shanye wannan ganyen ya su bushe. Idan suka bushe, sai a ƙara rubuta alam nashra kafa bakwai a kan allo da tawadda. Alam nashra kafa bakwai a kan allo, sai a ƙara rubuta iza ja'a nasrullahi wal fatih zuwa ƙarshe, shi ma kafa bakwai a kan allo. Sai a wanke shi da ruwa kaɗan.
Ruwa kaɗan, da ruwa kaɗan ake wanke shi. Idan aka wanke shi da ruwa kaɗan, sai a juya shi. Wannan ganyen da muka shanye ya bushe, sai mu dake shi, mu dake su, mu dake su sosai ya koma turare. Idan aka gama dake su, wannan rubutun da muka yi a kan allo, inda muka wanke da ruwa kaɗan, sai mu juye shi a cikin wannan abin da muka dake, sai mu cakuɗa da juna. Idan muka cakuɗa, sai mu kara sanya shi, amma a cikin gida, amma ko cikin daki inda rana ba zai taɓa shi ba. Idan muka kara shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, sai a ringa yin hayaki da shi. Da daddare kafin ka kwanta, ka dan watsa ruwa, sai ka yi hayaki da shi. Da safe ma ka dan watsa ruwa, sai ka yi hayaki da shi. Kullum haka za ka ringa yi har wannan turaren ya ƙare. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi haka, kai ma insha Allahu za ka shiga sahu masu ci gaba a rayuwa, masu samun ci gaba a rayuwa. Kowane irin sana'a kake yi, kowane irin harka kake yi, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Insha Allahu za ka samu ci gaba sosai. Za ka samu ci gaba inda za a dinga kwatance da kai da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin mujarrabu ne, a yi ƙoƙari a haɗa shi, a yi amfani da shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara na rayuwa dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.